Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci. A wannan bidiyon namu na yau, insha Allahu zan ƙara yin bayani akan yadda ake siyan Catly da kuma yadda ake yin staking ɗinsa. So har yanzu akwai waɗanda suke tambaya cewar ba su gane ba, shine na ga ya kamata na ƙara yi wa mutane dalla-dalla yadda za su yi. So da fari idan mutum ya shiga ya login bayan ka riga ka yi rijista, muƙaddara cewar already daman mutum ya yi rijista, kawai yana so ya siya ne, tunda ita rijistar ba wahala. So da ka yi rijista ya kawo ka kamar nan, ko da bai kawo ka wannan fuska ba, so sai ka zo ka taɓa nan gurin da aka rubuta token ɗin nan. So a nan gurin za ka shiga, so in ka taɓa shi wajen token ɗin nan, shi ne zai kawo ka wannan fuskar. So in ya kawo ka wannan fuskar, shi ne za ka yo ƙasa. In ka yo ƙasa, ka yo ƙasa, za ku ga ga guri nan inda aka rubuta one Catly is 0.004. Wannan shine wato kuɗinsa kenan, duk Catly ɗaya ga amount ɗinsa nan in dala. So idan kana so ka siya, nan gurin za ka taɓa inda aka rubuta buy Catly ɗin nan with USDT, kawai sai ka taɓa shi kamar haka. So in ka taɓa shi kamar haka ya buɗe ma, za ka ga sun ba da wallet address. Wannan wallet address ɗin shi za ka kwafa. Wallet address ne na BNB, kun gani, BEP20. In ka kwafi wannan wallet address ɗin, sai ka je cikin Binance ɗinka, sai ka je ka turo USDT, amma USDT ɗin da za ka turo ka tabbata na smart chain ne, kar ka turo TRC20. In ka duba sosai za ka ga network ɗin farko a Binance, wato network ɗin BEP20 ne, to shi za ka je ka turo. In ka kwafi wannan wallet address ɗin, sai ka je cikin Binance, sai ka je ka turo USDT ɗinka BEP20 na adadin da kake so, wato na amount ɗin da kake so ka siya. Kuma shi wannan ana siyan, kamar yadda na gaya muku, daga na dala 1 zuwa na dala 10,000 duk mutum zai iya siya. Wanda za ku ga a nan gurin gashi nan sun rubuta, gashi nan kun ga nan da suka ce wani USDT shine daidai da 250 Catly. Sannan kuma ga purchase limit ɗinsa nan, za ka iya siyan na $1 zuwa na $10,000. So shine abin da mutum zai iya siya. So sai kuma bayan ka je ka turo USDT ɗinka a Binance, ka tabbata ka je ka turo na amount ɗin da kake son siya. A misali na USDT 10 kake so, USDT 20 ne. In dai ka je ka turo, to sai ka zo nan gurin, sai ka taɓa nan gurin payment confirm ɗin nan. Sai ka taɓa nan gurin, da ka taɓa wajen payment confirm ɗin nan, so kun ga ya tafi yana wannan confirming. So in dai ya gama confirming, yanzu da na je na turo, kawai zan ga amount ɗina, wato sun samun shi. So inda zan zo na ga sun samun shi, ko kuma zan ma iya siya ta nan gurin. So bari na yi back ku gani, wannan duk wato history ne na purchase. So in muka yi back still dai a ok, ba a nan gurin ba, wajen token ɗin dai again, gashi nan wajen token ɗin again, sai ka ƙara dawowa nan. In ka dawo nan gurin, ga guri nan da aka rubuta wato wallet ɗinka, za ku ga alama ce ta wallet. To nan gurin ka zo ka gan shi a nan gurin, za ka ga balance ɗinka da kake da shi, za ka ga available balance da kuma wanda ka yi staking da airdrop da komai da komai. So a misali ka gama yin staking ɗinka, kana so za ka siyar. So ta nan gurin gashi nan inda aka rubuta sell Catly ɗin nan, ta nan za ka taɓa ka siyar musu, za su tura ma wato amount ɗin da suka siya cikin Binance ɗinka. Daman kun san lokacin da mutum zai yi rijista sai ya yi amfani da wallet address ɗinsa na Binance BEP20. To wannan wallet address ɗin da ka sa na BEP20, to za su tura ma correct ta cikin wannan wallet address ɗin. In kuma siya za ka yi again, za ka iya taɓawa ta nan kamar yadda muka taɓa ta can gurin muka shiga. So again in mutum ya zo ya shiga ta cikin wallet ɗin nan, shi ma za ka iya taɓa wajen buy Catly ɗin nan, kun ga ya ƙara da mu wajen siya. So ta nan gurin shine wajen siya. So bayan mutum ya riga ya siya, sai kuma mutum ya ƙara dawowa nan gurin, wato wajen tsakiya ɗin nan. Kun gan shi ɗin nan mai alamar V ɗin nan, alamar icon ɗin BTC, sai mutum ya taɓa shi. So idan mutum ya taɓa shi, to ga wajen staking ɗin, shine zaka ga inda ake staking, gashi nan za ku ga ya rubuta stake. So kawai sai ka zo ka taɓa nan gurin, kana taɓa nan gurin shikenan zaka je ka staking. In ka yo ƙasa kuma zaka ga referral link ɗinka da sauran referrals ɗinka da suke a ƙasanka. So duka ga dai. So wannan shine a taƙaice yanda ake siyan Catly da kuma yanda ake yin staking ɗinsa. Sai kuma wani abu mai muhimmanci da na manta ban faɗa ba tun a farko, ya kamata na faɗe shi, shine idan mutum ya yi rijista akwai verifying da ake yi. So Bari mu koma wajen token ɗin nan ku gani. So a nan gurin, idan mutum ya yi rijista bai yi verifying ba, a daidai nan gurin lokacin da ka yi rijista za ka ga sun baka wani guri da za ka yi pasting ɗin wallet address ɗinka na Binance da ka je ka kwafo, wanda daman kun san sai Binance users, wato sai masu amfani da Binance sannan suke yi shi Catly ɗin nan. So wannan gurin da za ka gan shi kamar sun baka shi wanda za ka sa wallet address bayan kuma ka riga ka yi registration, amma za ka ga gurin. So abin da suke so shine amount ɗin da suka tura ma. Duk lokacin da ka sa wallet address ɗinka na BEP20 ɗinka kai rijista na Catly, so za su tura ma wani amount cikin Binance. To wannan amount ɗin, figures ɗin za ka je ka turo, wataƙila za su tura ma 0.002, 0.003. To wannan amount ɗin ake so ka je ka kwafo, sai ka sa shi a gurin kai pasting kawai, sai ka taɓa submit. Kana yin haka ka taɓa submitting, to za ka ga wannan gurin ya ɗauke. To shikenan, ka yi verifying. So idan ka yi verifying shine sai ka zo ka siya Catly ɗinka, sai ka staking. Idan har baka yi verifying ɗin nan ba, to ba za ka iya siya ba, ba za su baka damar ka siya ba. So duk wanda ya san bai yi verifying ba kuma yana so ya siya, to dole sai ya je ya yi verifying, ya je ya kwafo amount ɗin da suka tura mai, ya zo ya sa a wannan gurin kamar na sa wallet address, sannan ya sa submitting. In ya submitting, yana yin submitting zai ga sun mai verifying. To da sun ma verifying shine kake da damar da zaka je ka sai Catly, sannan ka yi staking ɗinsa, sannan duk kullum za su rinka baka 3% na abin da kai staking, sannan kuma zuwa kwana 15 zai da cikin wallet ɗinka, sai ka je ka siyar musu, sai su tura ma da kuɗinka cikin Binance. So wannan shine a taƙaice. So har ila yau dai muna ƙara roƙonku, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka, ya daure mana subscribing, sannan a taɓa mana ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu, sannan a yi mana liking saboda liking yana ƙara mana ƙwarin gwiwa sosai. Mun gode.